اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau darasin mu na littafin Manhaj Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida da mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna fata malamin Allah saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfani mu da abin da za mu karanta. Mun dan yi nisa ko cikin kitabul ibadat muke magana akan shi. Yanzu mun za mu tashi akan almadda salisata ashara, shine fi salatul khusuf. Bi ma'ana sallan kifsewar rana shine kusuf. Ko rana ko wata, duk wanda ya canza wani yanayinsa, bi ma'ana ranan ta ki fitowa yanda aka saba, an san kawai gashi nan an samu matsala, ko kuma watan ana kallon sa yana juyawa yana shi ma ya canza ya zama wani abu. To mu a musulunci akwai sunna da manzo Allah ya bar mana cewar ga irin yadda ake mu'amala da wannan abu. Amma a babin tarihi ana cewa abin da ya faru shine wata rana lokacin da dan manzon Allah ya rasu, kuma dama shine dan shi na farko, misali namiji kawai shine kadai dan shi namiji, ana ce mishi Ibrahim. Da Allah ya mishi rasuwa sai aka samu irin wannan matsala na kitsewar rana. Sai jama'a suna cewa kai shikenan ba shakka ga abu ya faru, an taɓa manya, ga ma rana ta zama kaza kaza abin nan. To aka ce sai manzo Allah ya zo wannan sallan da za mu karanta yanzu, ya zo irin wannan ibada din. Sannan cikin maganan ya musu huɗu ba yake cewa ba haka ba ne ba, da rana da wata dukkan su ayoyi ne cikin ayoyin Allah, bi ma'ana bayi ne cikin bayin Allah. In irin wannan ya faru ɗayansu kawai shine ga yanda ake yi, to sai wannan sallan da za mu karanta yanzu Allah za mu fahimci abu. Yace hukumuha wa waqtuha, bi ma'ana me matsayinta a shari'a shine hukum, sannan kuma yaushe ake yin ta shine waqtuha, hukumuha wa waqtuha. Salatul kusufi sunnatun mu'akkada fi haqqir rijali wan nisa. Maganan sallah na kifsewar rana ko wata sallah ce wato wadda ke sunna mu'akkada, bi ma'ana sunna ce mai ƙarfi. Kun san mun ce cikin sunnoni mafi ƙarfin ƙarfi shine sallan wuturi ko? To shi ma wannan sallah ne mai ƙarfi kamar da sallar idi misali, ko idi ne guda biyu da muke magana akan su. Kuma su ma mun karanta su ko? Su ma sunnoni masu ƙarfi. Wannan ce fi haƙƙin rijal wa nisa, kuma wannan kowa na yi, bi ma'ana maza na zuwa mata ma suna zuwa. An gane? Amara biha Rasulullahi, manzo Allah ya ce ayi sallan nan sallallahu alaihi wasallam bi qawli, sanda yake cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Lalle kam jama'a ku sani, rana da wata ayoyi ne guda biyu cikin ayoyin Allah. La yakasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa kifsewa, bi ma'ana a canza halin su ko halin su ya canza. Ba an san rana da haske ba ta koma misali ba hasken, kamar dare za a tawo ko wani abu haka nan. Sannan shi kan wata shi ma a gashi nan ya juya ya zama wani abu daban, kamar garwa shi zai faɗo ma duniya. Ce ba sa kifsewa, ba sa canzawa daga matsayinsu na masu ba da haske, ko kuma misali dan mutuwar wani ko kuma dan haihuwar wani. Bi ma'ana kawai abu ne Allah yake gudanar da mu'amalarsa, su ma bayi ne na Allah. Mun gane? Fa idza ra'aytum dhalika fasallu. Kawai in kuma haka ya faru shikenan kawai ya ake ana koma zuwa ga Allah. Domin dai kun san kowa ya sani cikin alamomin tashin alkiyama shine a ga rana ta bullo daga ina? Daga yamma. To yanzu ta bullo daga gabas kuma ta canza wani kala. Kamar misali me zai faru kenan? Ko abin ya taho ne? To ala kulli halin bawa in abin da ya same shi canza mai yanayinsa, misali kuma abin ya koma kamar yana fahimta kamar masifa ce, me ya kamata yi? Sai ya koma zuwa ga Allah. To shine kawai fasallu, sai a koma kawai a zo a suma, kowa ya mai tsarki ya tsarki ya sallah haka nan. Wanda ba su sallah ma a zo suna tsana addu'a suna cewa amin, wani ba su tsarki misali kamar mata masu haila ko wani abu. An gane? Yace wa fa'alaha wa fi'luha, yanda ake yin mana wa shine kaifiya din. Wa fi'luha ka salatul idaini, ya ake wannan sallah na kirse, wannan shine ana kamar da ake sallar idi guda biyu. Wa waqtuha min zuhuril kusufi fi ahad niranai, yaushe ake yin sallan kirsewar rana ko kuma kirsewar watan nan sanda abun ya faru. Misali kamar sallar idi, an san yaushe ake yin ta ko fitowa hantsi ne, wannan kowa ya sani. To su wannan sai sanda abun ya faru shine na tafiyan wannan masu haske guda biyu a shamsu wal kamar, ko rana ko wata. Za a yi ta yin sallar ko za a yi sallar ne ana tafiyar doguwar addu'a da dogon karatu ila an tajalli, har za a samu ranar ta kuranye, misali haskenta ya koma yadda take.
Kamar a ce misali ba wai shi ba ne, misali kashin mai zazzaɓi ya ji garas ko ya ji gare misali, to ba sai aka yi rashin lafiya muke abin nan ba. Amma dai a ce ita ma ranar nan yanzu ga ta taso, ba a gani ko ba a kaza kaza, sai ta baje ta yi tangaran, sai to alhamdulillah yanzu buƙatar mu ta biya, shikenan sai a bari. Kuma za mu gani ana cikin sallan aka san biyan buƙata ne zai faru? An gane, ba sai an gama ba ko? Ya ce wa waqtuha min zuhur al-kusuf, ina ne? Wa in waqa'a al-kusuf fi akhir an-nahar haythu tuqrahu an-nafila karahiya shadida. Kun san mun ce ba a yin sallar nafila sanda rana take faɗuwa, ta yi irin gaugarin nan yayi abin nan. Misali a ce kawai bayan la'asar, kamar misali a ce kamar bayan la'asar da awa 1, to kaka ce za ka yi alwala misali kai sallar nafila. Amma kun san a malikiya duk bayan la'asar ana cewa assalamu alaikum, sallar la'asar kawai babu nafila. An gane? To karhancin yana ƙara ƙarfi in ranar ta tafi za ta faɗi. To idan a ce misali abin ya faru ne a irin wannan lokacin da aka ce mu kada mu sallar nafila, me zai faru? An gane? Istubdila bi salati bi dhikri, istubdila salat bi dhikrillah, sai a canza wannan sallah a kuma da kawai subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi, sai a kuma ana zikiri, ana tasbihi, ana haka da ana istighfari. Shine wa istighfar wa tadarru wa du'a, da kuma kankan da kai da kuma roƙon Allah. Kowa kawai dai abin da yake iyawa. Kun san babin addu'a a ka Allah shine kowa ya san me matsalarsa. Misali ina san laifina, to kawai sai in gwada ma Allah cewar laifin da nake Allah wanda ka sanin na bari, ba na tuba kenan ba, kuma in nemi gafara, abin da ne a baya a yafe mini, sannan kuma nan gaba Allah ba zan ƙara yi ba. Kenan na yi kankan da kai zuwa ga Allah, to sai in tawassuli da wannan ce wannan buƙatar Allah ka biya mana. An gane? Na'am. Eh? A ana yin fili ake sa masallaci ake yin ta a masallaci na rana din. Za a tara kowa da kowa, bari a gani gashi nan. Sai ma ka kira sallah kana cikin masu yin sallah. Misali ana cewa salatu jami'a. To ya ce na biyu ko ma yasahabu fi'luhu fil kusuf, in ana so misali za a yi wannan sallan kusufin ya kama za a yi misali kawai an zero mind cewa za a yi sallah. To me ake so mutum ya yi? Yusahabu al-iksar min adh-dhikr wa takbir wa istighfar. Cikin sallan da ake na kusufin nan ana son ana yin yawan istighfari, ana maganar tunawa da Allah, ana maganar kabbara, ana maganar addu'a, kuma sannan da sadaka. Ba wai ana sallan kana sadaka ba, a'a, kai ka sani yanzu ga inda zaka, akwai abu a jihunka, malam ga sadaka misali ka miƙa mashi. Ko kuma yanzu kun yi addu'a kun gama kun dawo gida, ba an ce mun dawo duk muna kankan da kanmu ga Allah ba, kai ka san wanda bai da shi tare da kai, sai ka ce wani ga sadaka misali a rinka sadaka. Wal itiq, sannan kuma kana bai da baiwa shi ma bawa kana ka yanta shi. Wal birr, sannan kuma akwai abin da dace ne kamata ka yi ba ka yi ba, shine aikin na nagarta. Misali ka san akwai kila mahaifi ko mahaifiya, akwai abin da yaso ba ka yi mishi ba, to yanzu ka zo kai wannan abu. Shine wasila da kuma zumuntaka na babin yan uwa. Haka ake yi da kauli idan inda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama inna shamsa wal qamara, lalle ba shakka kam rana da wata ayatan min ayatillah, ayoyi ne guda biyu cikin ayoyin Allah. La yakasafani li mauti ahadin, ba sa kifsewa su canza halin su dan mutuwar wani mutum, wala li hayati kuma dan a ce an haifi misali wani daban. Fa idza ra'aytum zalika fad'u Allah, in kun ga haka kawai ya faru ku kama roƙon Allah, wa kabbiru ku rinka yin kabara, wa tasaddaqu ku rinka yin sadaka, wa sallu sannan ku yi sallah. Kenan ka kan a zo filin sallah ne tunda an san za a yi sallah misali, tunda kamun a zo sai ga wannan kaza ga kaza, a dan sa misali a wanke jiki dai cikin tsafta a zo filin sallah, a zo wurin masallacin za a yi sallah din. Gane? To sai na uku shine kaifiya, ya ake yin ta. Yace kafir salatul kusufi an yajtami an-nasu fil masjid, shine a samu jama'a su taru a cikin masallaci bila adani wala iqama, ba maganin kiran sallah babu tare iqama. A shigo kawai, a shigo misali kamar da sallar idi da ake yi, a shi ma ba a kiran sallah ba a tare iqama. Wala ba'as an yunada, amma ba laifi ba ne in an ce misali an yi dan jama'a su ji kamar ga wani abu na faruwa, shine an yunada laha bil lafz as-salatu jami'a, a ce jama'a a zo jam'in sallah. Da kan ce a zo sallah ko kuma za a yi jam'in sallah, ka san sallar rashin lafiya ne, ba sallan da aka saba shi ba ne ba, misali ba azhar ba ne ko asar ko magriban ka ko isha idan ka, a'a wannan kawai sallah ne na rashin lafiya. As-salatu jami'a, as-salatu jami'a. An gane?
Fa yusalli bihim al-imam raka'atayn, sai a zo liman ya salla raka'a biyu da wannan mutanen kowa suka taru a cikin masallacin nan. Fi kulli raka'atin ruku'an, sannan cikin kowanne raka'a kuma za a samu ruku'i guda biyu. Ba sallar da muka saba shine an yi an kan misali Allahu akbar ko sai ka yi bismillah a cikin ranka a ɓoye ka karanta Fatiha ko to sannan kuma sai karanta suran da ke gabanka. To shi wannan sura idan ka gama karanta suran kuma za ka yi ruku'i ba, to kai ruku'in ka gama shi ma dogon ruku'i za ka yi, kana subhana rabbil a'la wa subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, za ka daɗe kana yi daɗewa sosai. Misali a ce idan ka bar raka'an farko ne bayan ka yi Fatiha ka karanta muku Bakara, ba an daɗe ba, sai ka yi ruku'i. Sannan kuma cikin ruku'in ma sai ka daɗe kana tasbihi kamar gwargwadon misali a karanta kila kada ya karasa Bakara ɗin. Misali Bakara ba ɗaya aya 270 wani abu ba, a ce misali ka ɗan yi ko ɗari aya 200 misali kana subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, kuna duken. Sannan kuma sai ka ƙara ɗagowa, kuma ka ƙara tsayawa tsayewa kyan, ka sake yin wannan karatun, ka sake yin irin wannan ruku'u, sannan sai ka tafi sujada. In ka dago kuma sai ka tafi sujada. An gane? Raka'a ɗaya ruku'u huɗu za a yi, nan ruku'u biyu za a yi, raka'a ɗaya ruku'u biyu, raka'a biyu gaba ɗaya ruku'u huɗu. Za mu gani insha Allah. To ya ce sannan fi kulli raka'ati ruku'ani wa qiyaman, da kuma tsayuwa guda biyu, ma qawil taqawil li kullin min qira'atin wa ruku', sannan kuma kai dogon karatun, dogon ruku'in, haka nan wasu sujud da kuma dogon sujada. Don kun san mun ce a kankan da kai ko in ka sa kanka kasan nan ka gaya ma Allah duk komai kake buƙata, a tabbatar da an turmusa abin nan. To wai zan ta hal kusufu, in aka zo ana cikin sallar na misali ana ta yi, ana ta yi asanan asala, ana cikin tsakiyar sallar misali yanzu raka'a ɗaya kawai muka yi, mun yi dogon wannan karatun nan, mun karanta Bakara, mun karanta ko Ali Imrana, mun karanta ai wani mun tsaya misali raka'a ɗaya kawai muka yi, mun wannan dogon ruku'in sau guda biyu, mun wannan dogon sujudan nan su ma ɗin haka guda da aka saba ordinary sujada guda biyu, amma kuma sai aka samu kawai gari ya yi tangaran, bi ma'ana buƙata ta biya, ranar ta gushe, ga shi kuma kawai raka'a ɗaya muka yi, ba sauran ɗaya a gaban mu ba. Kun san dama addinin musulunci addinin sauƙi ne. Wancan an ce mu yin don yanzu muna cikin matsalar ne, yanzu kuma an fita cikin matsalar nan, kawai sai a koma ɗabi'a yadda aka saba, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To falahum an yutimmuha ala hay'ati nafila al'adiyya. To bayan an yi raka'a ɗaya an sa biyan buƙata, raka'a ɗayan kuma to sai kawai sallah irin yadda aka saba, da mashin limamu ma ya gaji. In ya muku Fatiha wal asari ya duka ruku ɗaya ya ɗaga ya tafi sujada, ya gama ya haɗa muku biyun ku a ce assalamu alaikum. Shine an koma an yi sallar nafila adiya in an samu biyan buƙata a tsakiya. In ko ba samu ba sai fa an yi kamar wancan raka'a. An gane? Amma duk wannan fa kalla abin babin istihbabun ne. Don misali ai ba kowanne liman ya haddace Bakara ba ko? Ba kowa ya haddace Imrana ba. Balle Nisa'i. A kawai dai ya dai tabbatar da ya karanta duk abin da yake iya karantawa, ya ɗauki lokaci mai tsawo. In yi abin da yake iya shi kenan sai ya ruku'i abin shi. Ruku'in ma ya iya subhana rabbil azim ko wa bihamdihi. To nan kuma sai ya daɗe irin yadda ake buƙata ya daɗe din sai ya dago. Ya karanta da Qur'ani ba a ɗauka ba kawai kai abin da kake sauƙan maka. Ba cewa an kallafa masa ka riƙe Qur'ani dan ka gama Bakara ba. Yace wa laysa fi salatil kusufi khutbatun masnuna, ba a ce ga abin da za a yi babin sunna bi ma'ana masnuna, ba a sunnar cewar sai huɗu ba iri kaza za a yi a kusufin rana in ya kisafce ba cikin kusufi ba. Wa inna ma lil Imam an yudhakkira an-nasa wa ya'iduhum, sai da kawai liman ya samu dama ya tunatar da mutane, jama'a kun ga wallahi fa abin da ake babu kyau, shine ya wa yudhakkir, wallahi mun tsoron Allah, kowa ya san abin da muke yi, ga kazan nan kaza kaza, jiya na aka zo aka jefar da yara, ya'ya kaza kaza, jama'a kenan alama cewa ana zina ba a san a gane an haihu, gashi an zo ana zubar da yara, Allah zai fushi da mu, akwai marayu garin nan ba a taimaka musu, ya dai kawo abin da ya san kowa ya sani matsala ne kuma yana faruwa. To shi ne gaya mutane, sai mutane wa'azi, sannan kuma ya masa gargaɗi sosai. Shine wannan fa ana so yayi insha, bi ma'ana idan limamin ya so kenan. Wa huwa hasan, gaskiya wannan magana ta mai tsaya ba matsayin huɗu ba bai wannan wa'azin haka nan abu ne mai kyau.
Haka ake yi li qawl Aisha radiyallahu, dan maganar Aisha radiyallahu anha take cewa Ummul mu'minin, wa kasabati shamsu fi hayati rasulillah, rana ta kibse a zamanin manzo Allah na raye sallallahu alaihi wasallama. Fa kharaja rasulullah, manzo Allah ya fito ila masjid, zuwa ga masallaci, bi mana daga ɗakin sa zuwa masallaci. Fa qama fa kabbara, ya tsaya ya kabbara sallah. Wa saffa nasu wara'ahu, jama'a aka zo aka yi sahu bayan sa. Fa qara'a rasulullah, sai manzo Allah ya karatu sallallahu alaihi wasallam qira'atan tawila, karatu mai tsawo. Summa kabbara, sannan ya kabbara ya duka zuwa ga ruku'i kenan. Fa raka'a ruku'an tawilan, ya ruku'i shi ma ruku'in mai tsawo. Summa rafa'a ra'sahu, sannan kuma ya dago kansa daga ruku'in nan. Fa qama, ya tsaya, ya ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wannan da yake gode mishi ɗin nan. Rabbana wa lakal hamd, ya ubangijin mu a gare ka ne dukan godiya take. Sun maqama, sannan kuma ya tsayan, ba ruku'i na biyu kenan ba, ya tsayan a wannan dago abin dago wanda yayi. Fa qara'a qira'a tawila, ya karatu karatu mai tsawo. Hiya adana min qira'atil ula, sai dai tsawon wannan na biyun bai kai tsawon wancan na farkon ba. Sun makabara, sannan ya kabbara kuma wa raka'a, ya ruku'i. Wa ruku'an huwa adana min ruku'il awwal, shi ma ruku'in bai kai tsawon dadewar wancan ruku'i na farkon da aka yi ba. Sun maƙala, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce Allah na jin wannan da yake gode masa. Wa rabbana wa lakal hamd, ya ubangijin mu kai ne muke gode mawa. Sun masajada, sannan sai ya sujada. Dama kun san aita sallah misali sujada ai guda biyu ake yi ko, za a kai ɗaya a dawo, sannan a shi ma ko a dawo haka nan. Dama an saka ruku'i shi ake yin guda ɗaya, an gane? Summa fa'ala fi raka'atil ula misl dhalika, sannan kuma ya irin yadda ya dina a wannan raka'a na farkon nan, ya karatu mai tsawo haka nan, ya wancan haka nan, haka ya dai, amma dai raka'an farkon ma bata kai matsayin wacce raka'a, amin, raka'a na biyun bai kai matsayin wacce raka'a ta farkon ba ita ma gaba ɗayanta. Saka mana arba'a raka'atin, har ka dai yayi sai da ya ruku'i guda huɗu. Ba raka'a ta ake magana ba, wannan sun ce ruku'an, gashi nan an sanya maka cikin bracket dan a gwada cewa ba abin da ake magana. An ce mana an saka da alheri. To maltina wallah an ce maka nan ana karatu ana shan maltina ne, ana maganan raya ta kama wata ta baki ba shi ko ana maganan kusubu rana. Allah saka da alheri. Shi ne aka ruku'i bi ma'ana ba wai raka'a ba, ruku'i arba'a sajada, ruku'i huɗu, sujada guda huɗu. An gane? Yawa. Wanjalat shams, daga nan kawai kuma sai rana ta kuranye. In jala bi ma'ana komai ya koma yanda yake, kamar an kunna wuta kal ta koma farinta misali. Shi mana haka nan yayi kabala an yin sarifa, kafin ma ya gama sallan, kafin misali ce assalamu alaikum, ranar ta kuranye, me ke damunta ya kare. An gane? Sun maƙama, sannan manzo Allah sai ya tashi bayan ya ce assalamu alaikum kenan. Fa khataba nasa, yayi mutane huɗuba. Fa asna ala Allah, yayi Allah tukunna bima huwa ahluhu, da abin da ya cancanci a jingina ma Allah. Kun san kullum ana ka'ida, ana ajiye wa mutane ka'ida, ba sa ganewa ne. In za ka yi maganar Allah, kawai ka tsaya inda aka yi maganar Allah aka tsaya. Duk son ka da Allah ba kai manzon shi ba sallallahu alaihi wasallam, duk yanda za ka yi, kuma duk abin da kake nema a gurin Allah ba kai ka nema kamar yadda manzon Allah ya nema ba. Kuma duk abin da Allah zai baka ba zai baka abin da ya ba manzon shi ba. Shi aka ba inna a'tainaka al-kautsar, kai kan me aka baka? Kana fa cikin rigiman masu neman samun shan ruwan alkausar din ne, shi ko an riga an ba shi kausar din. To in aka ce manzon Allah ya ce kaza wajen haƙƙin Allah, ka faɗa ka tsaya nan gurin. Za ce ai kawai akwai exaggeration, ban dan ƙara gishiri misali, kakkai da kai wannan baka san Allah ba, manzon Allah shi san Allah. Ka tsaya kawai inda manzon Allah ya ce haka Allah yake. To shine ya huɗu wa mutane, ya yabi Allah, ya kuma faɗi abin da Allah ɗin ya dace da a faɗi mishi. Kenan akwai abin da jama'a za su faɗi ma Allah bai dace a gaya ma Allah ba. Yake cewa wa zarul ladzina yahduna ko fi ayati. Menene ba na ayan akan wannan? Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yahduna fi asma'ihi. Allah shi ke da sunaye mafiya kyawu. In aka ce Allah, ai an ƙure. Malamai wasu kan ce ma in kana son kawai ɗanka da ka haifa ai muku, ka ce mai sunan shi Allah. Wannan ba wai abin nan ba. Don babu mai wanda za a ce Allah ya zo yana yawo wa shi ma shine Allah. Wallahi bai isa ba. Kai ne Allah.
Duk masu cewa ni Allah nan, Allah nan, su sun san suna yaudara kansu ne. Allah ya san ba da gaske suke ba. Inda za ka tsaya tsayuwar daka ka ce kai ne Allah da gasken, abinda Allah ke yi maka kai ma za ka yi mishi, a za ka gane waye Allah ya. Yanzu a gane waye Allah. To shine da wallahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ke da sunaye mafiya kyau, da haka nan in za ku yi magana ku kira Allah da wannan sunan. Sunayen Allah kuma alhamdulillah Allah din da kansa ya taimake mu. Ko me kake da shi da matsalanka ko kuma fatan alherinka yana da alaka da wannan abun, na da alaka da wani suna na Allah. In tsoro ke damun ka, waye ke amintarwa? Ka ce Allah ne, Allah ya amintar da kai. In fata kake da shi, waye ke badawa? Allah ne ke ba da, ka ce kai ya baka. Ala kulli halin mun ji tsoron Allah kam, Allah ya tsare mana imanin mu. To manzo Allah ya tashi ya huɗuba, ya yabi Allah da abin da Allah ya cancanci a yabe da shi, sun maƙala, sannan yake cewa inna shamsa wal qamara, wato rana da wata, ayatan, ayoyi ne guda biyu, min ayati Allah, daga cikin ayoyin Allah azza wa jalla. Allah shine wanda ke buwaye maɗaukaki. La yakasifani li mauti ahadin, ba sa kifsewa hasken su ya bushe ko ya gushe ake cewa kam dan mutuwar wani, wala li hayati, kuma dan a ce misali an rayu an haifi wani, misali a ce an haifi babban mutum ko an yi kaza kaza wannan abin nan. Fa idza ra'aytumuhuma, in kun ga irin wannan matsayin ya same su, kuma sunan rana da watan kenan, in kun irin wannan matsayin ya same su, kawai fa faza'u lis salat, ku ta san masalla. Shi sanya manzo Allah ya cewa ju'ilat qurrata ko qurrata ayni fi salati, ni an sa mun natsuwa ta da kwanciyar hankali na in ina sallah. Me yasa? Domin ai musalli yunaji rabbahu. In ko ka zo kana magana kana mitin da Allah, in dai kana da abin ai iya kan natsuwa kenan. Lazim ma yana huɗu, Allah saka shi, Allah saka mashi da alheri akan maganar natsuwa. In ka zo gurin Allah zaka shirya ne, ka tawo ka shirya zaka zo gurin Allah, kuma in ka zo din ka sa abin da ke gaban kawai shi ya kawo ka. Shi sanya Allah malam sai mun dan gyare gyare kan harkar jima'an nan namun nan. Zaka samu mutane ana sallah, ni ban san ina muka samu wannan abun ba, sai ga kowa wannan ta aikin shi. Amma mun karanta, mun sha karanta a nan gurin, a ka'ida shine in ana jima'an nan da zarar liman ya taka daf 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 ya hau munbar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, da ya faɗi wannan ya zauna, ba sauran halaccin ma wani ya ce yi ko ka bari, in ba shi limamin ba. Dama shi dan me aka ba shi dama? Domin shi kuma mai umarni ne mai nahi a lokacin nan, shine amurin nahin a lokacin. Amma kai ko kai matsayinka na malami ne kana zaune a gabanka wani wani abu haramun ka ce mishi bari, ko a shekarar sun abun kyama ka, kar ka ce mishi bari. Amma shi da kikan mun bari ko a cikin hango wani zai ce kai wancan zauna, ko kuma kai bar abin da kake yi. Misali dan agajin kana neman taimako, kana ce kai samu ka zauna, kai kaɗai ke da damar da kana kan mumbari. Amma waninka an haramta ba zai wannan magana din ba. Tun da aka ce duk wanda ya yi man masal hasa, an san hasafa, misali masallacin irin nan da a ce ana zuba tsakuwa ne haka nan ko kuma da yashi, sai ka zo za ka sanya goshin ka gane kai nan ba zan sa kaina, kuma wannan dutse ne fa, sai ka shafe shi haka. To ana huɗu ba in ka shafe wannan dutsen ka kawar da wannan abun haka nan, sai a ce kayi lagau. Me lagau? Kayi wani asara a cikin sallarka. Haka nan sai mun gyara wallahi har kan yan agajin namu nan da masu neman taimako kaza kaza nan, wallahi da sai an sanya su a shiri. In ba haka ba za mu yi ta sallah, wasu ana ansa sallar su, wasu kuma suna ta himan sallah ko ba ansa sallar su. Dan shine matsala. Allah ya wuce mana ba. To sai ne ce fafa wani sallah kawai ta san masalla. Kenan ko gobe matsala ya dame ka bawan Allah, ka miƙe cikin dare ka taimaka ma kanka, ka yi raka'a biyu, ba sai ka wahal da kanka ba, ka yi raka'a biyunka ka roki Allah abin ki so ka tambayi Allah, kuma kai zaman ka a kirawo sallah ka tafi masallacin sallah asubahi. Kar ka ce kuma na kwana sallah, kai wallahi ina da matsala na kwana sallah sai da na raka'a 1000 sannan kuma tashi, wallahi ne kai na tashi na ce assalamu alaikum, ka gama asara. Ka samu asubahin kan gara ma kai barcin ka samu asubahi. Wallahi sai mun abin din al'amuran Allah ya taimake mu. Anyway, wannan shine dai na maganan kusufi na rana ko sannan kusuful qamar, shi ko na wata ya ake yi, bi ma'ana salatul kusuful qamar. Yace salatul kusuful fil qamar, a salatu fi kusufil qamar ka salati fi kusufi shamsi, ana yin sallah irin yadda ake wancan sallar muka yi.
Liqawlihi, don haka manzo Allah yake cewa fa idza ra'aytumuhu ko ra'aytumuha, in kun ga irin wannan matsalan ya faru da su wannan rana da watan nan, fa fada uli salatu, tahi ku tafi ku kama sallah. Ghayra anna ba'da ahli ilmi ra'aw anna salat al-kusub al-qamari ka sa'ir an-nawafil tusalla afarada. An gane shine fil buyut wal masajid. Yace sai dai wa'yansu jama'a suna cewa misali su sallan kifsewar wata ba ana zuwa ai jam'i ba ne a cikin masallaci, kowa zai sallan ne a inda ya fahimci yadda abun yake. Misali kana gidanka kawai ka fito za ka ɗan kama ruwa koma, misali irin ƙauyen ka sai ka fito sannan kai fitsari, kaga ashe fa yanzu ga can ga wata fa ya canza, wannan is unusual, ba haka wata yake ba. To a matsayin ka na musulmi sai ka koma sai ka yi alwala kawai ka zo ka kama sallah kai nafila, kai abin da ya sauƙan maka. Dan gane ba sai an taru an yi jam'i a cikin masallaci ba. Yace hada wal amru wasi', sai dai abin nan ba misali ana cewa ba wai ba mun ce manzo Allah ya sallah kusufi a masallaci ba, in ka zo kuka da liman din ba wani abu, amma ana iya ɗaiɗai ko haka nan a cikin gida ba sai an jami'i ba shi, amma da wal amru wasi' ma'ana kawai da dama ne kai da shi, kai wannan ko kai wannan. Faman sha'a jama'a wa man sha'a salla munfaridan, wanda ke sanya sallah shi da mutane a zuwa sallah tare da mutane, da kuma sanya sallah shi kadai a ɗakin sa shi da iyali ko shi kadai haka nan ya sallah shi kadai abinci. Amru wasi'. Idan matalu kawai dai abin buƙata shine abin da ake nema gurin kowa an yafa za al muslimun sallah shine a samu kowa ya zabura ya ta samu inda zai sallah, bi ma'ana a so mu shirya ba shirin za a zo a yi sallah wa du'a, sannan kuma zai kama roƙon Allah ya addu'a rijalan wa nisa, wannan kuma mazan mu da matan mu, li yakashifa Allahu ma bihim, domin Allah ya kuranye mana wannan abin da yake tare da mu, bi ma'ana abin da ya faɗo mana ne yanzu. An gane? To sai almadara biya ashara fi salatil istisqa, shi da ma duk tafiya babu wannan sallar nafila ne, wannan sallan da ake sallar roƙon ruwa. Ka san a sallar roƙon ruwa ne Allah shi yafe mana, Allah shi gafarta mu iyayenmu da kakanninmu. Ba inda aka fi rikicewa a ƙasar nan a harkar bid'a kamar kan sallar roƙon ruwa. Dukan manan kowa zai ba labarin misali ake a ƙauyensu, kowa ya san matsala. Kai ka san in ka tuna yadda ake sallar roƙon ruwan a da sanda kuna yara, ba shine sallar roƙon da Allah yake so a yi ba, ba shi ba ne ba. Za a fito ma a lokacin wani mu hadda gadara misali, dan misali mata mai bori za ta fada kayan borinta, ba haka ba ne ba, shi kan borin ma kan shi halal ne, to ta to roƙon ruwa. Haka nan sai a ce matan liman ko afuwar liman, ko sai a rako buzu, sai ta dato buzu ko da tawada, da sai matan liman ta tawar roƙon ruwa. Shi kuma matan makeri ko mai ganga makaɗi kan ita ma ta ɗauko kalangu ta tawo, ita ma irin yadda ake dai fita na iskancin faɗi irin sanda ake kiɗan, ita ma ta tawo roƙon ruwa. Amma da Allah ya taimake mu, Allah ya kawo sunna ƙarƙashin karanta wannan Malam Abubakar Manu Gumi, Allah ya gafarta mashi, ba a samu sanati a wannan abun ba. Yanzu in za a yi sallar roƙon ruwa ma kowa ya sani, ba ma kowa da kowa za a gani ba, domin su ƴan iskan dama iskancin ya kawo su mafi yawa. Amma yanzu in za a yi na sunna ɗin sai ta yi kuwa, don dama ita ana sa lokaci yayi. Jama'a za a yi sallar lokacin roƙon ruwa lokaci kaza, mai gari zai ba da sanarwa za a taru lokaci kaza. To za ka ga wanda za su halarci wannan sallar ba su ta kara sun karya ba. Me ya sanya? Domin duk an janye wannan kayayyakin bid'a na shirme, in ka zo da su ma ba za a yi da kai ba. To mu gani ake sallar roƙon ruwa. Yace a salatul istisqa sunnatun mu'akkada, shi ma sunna ne mai ƙarfi. Fa'ala rasulullahi, manzo Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, a alana hafin nas, yayi kuwa ya ce gashi yanda za a yi a cikin mutane. Wa kharaja ila, kuma ya fito musamman dan a zo a yi wannan sallar roƙon ruwan nan a fili, kamar sallar idi misali, ilil musalla, filin idi misali. Qala Abdullah ibn Zaid yake cewa kharaja nabi sallallahu alaihi wasallam yastasqi, manzo Allah da kanshi ya fito yana neman Allah ya ba da ruwa, yana neman sallar roƙon ruwa kenan. Fatawajjaha ila al-qibla, sai ya fuskanci al-qibla. Wa hawwala rida'ahu, wannan kenan ku kalli abin ya zo sallan dama ina ke kallon za a yi sallah ko a kalli alƙibla a yi sallah. Da ya zo ya sallan sun masalla raka'ataini, ya sallah raka'a biyu. Wannan hawwala rida'ahu cikin sadda yake sallan ne ya juya za mu gani. A'a, bayan an gama sallan ne sadda ake huɗuba ake juyawa za mu gani. Mu ƙara haƙuri. Yace jahara fihi ma bil qira'a, ne karatun sa a bayyane kamar yadda irin misali karatun idin da ake na sallar idin nan da ake na Babbar sallah ko kuma karamar sallah. Sai ne ya ce to ma'ana haka wa hiya talabu sak, me ake misali kamar me yasa ake ma'ana bi ma'ana mun fata dalilin ta misali me yasa ake sallan nan shine talabu suqya min Allah, domin Allah ya shayar da bayan sa ruwa azza wa jalla lil bilad wal ibad, Allah ya sa a samu ruwa gari ya daɗi bayan Allah kuma samu ruwan sha. An gane wal ibadu bi salasan kuma a nan ga ibada ta misali ka san ba ruwa ba ibada misali akwai matsala. Wa du'a, sannan kuma a zo a addu'a, wal istighfar da kuma istighfari. Aha. Shin da inda husul hadas ko jadab, inda aka samu matsalan fari shine jadab, bi ma'ana gari ya bushe, kowa na kallo shuka na bushewa, kowa na kallo ruwan ba dabbobi yayi wahala, kowa na kallo ruwan sha a gida ma zama wani abu. To sai a zo a ce a je a roki Allah ya ba da ruwa, dama an san kayansa ne kuma roƙe shi zai ba da. To waqtu ya ce waqtu salati al-eid li qawli Aisha sallama kharaja ilaiha Rasul sallama hina ba da hajibu shams. Manzo Allah fito wannan sallah na sallar roƙon ruwa sanda hasken rana ya gari ya fashe, misali rana ta fito ta fashe an samu hasken ta farin kar ya fito, bi ma'ana kaskon rana shine hajibu shams nan, komai ya kura ne yanzu ga rana ta fito kamar dai lokacin sallar idi. To ikon Allah ta'ala shi gafarta mata. Mana an ce an kawo mana sallar jana'iza, za mu yi sallar jana'iza, Allah ya ji sallar jana'iza sai mu dawo sai mu yi addu'a. Muna fatan Allah shi gafarta mana wannan baiwa Allah. Allah shi yafe mu, Allah sa mu cika da imani. Kuma san akwai lokacin da na ƙara mu sani ba. Amma da mu je mu mata sallah sannan sai a kai ta gidanta, Allah shi yafe mata. Rahmanir Rahim. Wato kun ga dai yana duniya take ko? Yanzu ga shi wata baiwa Allah, Allah ya mata rasuwa, za a je a kai ta a tafi a barta. Yanda fa aka yi wannan baiwa Allah ya faru ta shi yanzu nan haka nan, haka za a yi ma kowannen mu, wani ma sai in ya sa a samu haka nan. A ce ga dangi misali, ga ƴan uwa, ga komi cikin musulmi ai ma komi, wallahi sai wanda ya sa'a. Muna fata Allah ya gafarta mata, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. To muna ƙara karatun mu kaɗan nan akwai sauran lokaci. Yace waqtu salati al-eid, sanda ake yin sallar idin nan, ya ce li qawlihi li qawli Aisha radiyallahu anha kharaja ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ba da hajibu shams. Dan muka yi magana akan shi ko ya ce manzo Allah ya fito sallan nan sallah aka samu kaskwara na ya kwaranye, bi ma'ana gari ya tangaran tukunna. Har nake cewa kamar yadda ake dai sallar idi ake yin ta. Ghaira annaha ko tufa'alu fi kulli waqtin, sai dai ta wannan sallah da ake ɗin nan ana yin ta ne a koyaushe. An gane? Ana iya yin ta a koyaushe misali, amma in so samun ne a yi ta yanda ake yin sallar idi, domin sai liman amin ya kuwa na mai garki kunna an ya kuwa an ya kuwa za a yi sallah, za a yi sallar roƙon ruwa, za a yi sallar roƙon ruwa, dan jama'a san abin da ake ciki. To na za a haɗu a ce a haɗu wuri kaza. An gane? Amma ana yin misali koyaushe ta kama za a yi, za a yi ta. An gane? Yace ma da waqatul karaha, kawai ba a yi sanda aka ce mana mu musulmi kan misalin nafila a lokacin nan, shine san take faɗuwa ko rana tana tsakiyar garɗin nan, ko kuma san take fitowa da faɗuwa da tsakiya, shine ba a yi. Shine Allah ce muhiya an salati biha, wanda aka nan min sallah a cikin wannan lokutan da shi shine kawai ba a yi. Amma duk sannan lokaci ya kama za a yi, za a yi. To sai na huɗu, ma yasahabu qablaha, me ake so kan misali a zo gurin sallar ayi? Yusahabu an yu'lana annaha al-imam qabla maw'idaini ko maw'idaha, kamun a ce ayi misali lokaci kaza, to a samu an yi kuwa don kowa a bashi haƙƙinsa. Don matsalan kowa ne, misali kowa na buƙatar ruwan nan, kowa yana da buƙatar a yi noma, kowa na da dabban da yake ba ruwa misali. To kenan lallai ne a sanar kowa ya shirya ga abin da za a zo a yi, matsalar tashi ce ba ta wani mutum da misali daban ba ne ba. Wa an yaɗu an nasa ila tauba, sannan kuma a ce a dinga kiran jama'a don Allah mu tuba mu Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu daina akta malamin Allah abin da baya so. An gane? Shine taubatu min ma'asi wal khuruju min al mazalim, sannan kuma akwai mazalim, bi ma'ana kai ka san haƙƙin da ke hannunka kayan wani ba naka ba ne ba, shine asalin khuruj min al mazalim. Asal wannan mazalim din kamar an fara shine lokacin da yawa ana ta yi, amma dai san da ya fi shahara shine zamanin Umar ibn Abdul Aziz, Khalifa Amir Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Aka ce shi sanda aka bashi wannan imara na musulmi, yana dawa daga makabarta, Allah ya bashi wani ɗashi ma zarimi a hakan musulunci, ana ce mashi Abdul Malik.
An gane? Wannan yaron ne ya ce to yanzu kai ka zo an baka sarauta kuma ka zo ka zauna cikin gida kana ta kuka, wa za ka yi kuka? Ka je ka sauke nan da ke kanka. Ai ka san abin da aka ba da kai aka mulkin ba? Abin da ya mishi kenan. Ai da kai aka mulkin. Ka je ka sauke nan ka zo ka kana ko a cikin ɗaki, ni ya zan ne shugabanci kaza kaza, amma isha a ba kuka za ka yi, ka fita kai abin da ya kamata. To shi ne ya fito sai ya kuwa. Ya ce duk wanda ya san yana da abin da magabata suka ƙwace mishi, ya zo ya kawo a rubuta a bincika, in nashi ne an sa a bashi, yanzu ni ne mai mulki. Kun san an taɓa irin wannan a nan Najeriya ko wani lokaci sau ɗaya. Lokacin kan ce muku a Kano aka fara kusan wani abin da aka sannan aka zo aka yi mulkin lokacin NPN da PRP. Ai gwamnonin PRP na Kano sun yi irin wannan radin mazalimin nan, sun yi irin shi. To tun lokacin nan aka fara. To cikin abin da ake buƙata a gurin wanda ke son wani abu a gurin Allah, musamman emergency irin wannan, domin kun san harkar ruwa emergency ne. To ka tabbatar da abin da ke hannunka wanda ba naka ba na wani ka bashi abin shi. Idan babu abin kuma ka ce don Allah wani kazan kan nan ne ban da shi yanzu, da Allah ko za ka ƙara min lokaci in bashi ne ko kuma ka yafe mini. In ko da ma ka san zalunta shi kai kawai, to ka nemi abin shi ka bashi. Ba ka da shi kawai ka gaya musu gaskiya ba ka da shi. Sai Allah ya kuma sai ka biya shi, ka sami san za ka biya shi. Amma da an samu kuna a radul mazalim. Sannan wa ila siyam wa sadaqa, sannan kuma a rinka yin sadaka. Tunda a ce an san sadaka za a yi sallar, in so samu ne a ce kowa ya filin idin nan wanda ke dama misali ya yi azumi, to ya ɗauki azumi ya je da shi wannan gurin, domin an san warin bakin mai azumi Allah ba yana so ba, kuma zai buɗe bakin shi Allah ba mu kaza ne. To a samu ne a ce kowa ya je da azumi wurin sallar roƙar wannan. Wa sadaqa, sannan kuma kai abin da ya kamata a gidan zaka fito. Kasa akwai abin za a ba da ma za da alhada ɗin nan ya sa abin ma za yin fiɗin ko shi kul afu, wannan afu wannan to ka ɗauka ka ba da shi tukuna sannan ka fita. Wa tarkin mashadi ko mashahid, sannan kuma ka bar abubuwa na kyama. Shahana abu ne na ban kyama wanda ba a so misali haka nan mutum ya kauce musu. La'anna al-ma'asi sababul jad, domin mafiya yawan ake samun rashin ruwan nan gaskiya saba ma Allah ke kawo shi. An gane? Ba akwai hadisin kamsin bi khamsin ba? Kama ana ta'ata sababul khair ko abin khairat wal baraka, kamar da kuma samu albarka tana karuwa kawai dalilin yin Allah biyayya ne da kuma samun yin nagarta wajen da'a ga Allah ake samu abin nan albarka suna karuwa. To sifatuha, yanda ake yin sallar roƙar ruwa shine an ya kharija al-imam wan nasu ila al-musalla fa yusalli bihim raka'atayn yukabbiru in sha'a fil ula sab'an. Ba kamar idi kenan ba, liman ya ja jama'a a filin sallar idi ya fito ya yi sallah tare da mutane ɗin nan, sai ya kabbara in yana so ya kabbara irin da ake guda bakwai a raka'an farko. Wa bisaniyata khamsan ko ka salatul idi, sannan kuma na biyar ya kabbara guda biyar kamar dai sallar idi kenan. Wa yaqra'u fil ula jaharan bisabbi ismi rabbikal a'la, ya ce sabbi ismi rabbikal a'la, ya karanta wannan suratul sabbin da ake karantawa shine ba'd al-fatiha. Wa bisaniya bil ghashiya, kamar dai idi sawa'an bi sawa sanda ake sallar idi. Summa yastaqbilu an-nas, sannan sai ya juya ya fuskanci mutane. Wa yakhtubu khutbatan yuqsiru fiha min al-istighfar, sai ya zo kun san sallar idi, misali sallar idi babba, ba muna yawan gitta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu ko? To shi nan sai ya rinka zuwa ta wuyan sanya istighfari ga Allah. Ana neman gafara, muna neman gafara, muna neman gafara. Summa yad'u wa nasu yu'min, sannan kuma ya rinka addu'a, jama'a suna cewa amin. Ana faɗa, yana faɗa, ana amin, yana faɗa, ana faɗa, ana cewa amin. Kasan zaka ji filin ya ɗinke, shi kuma Allah abin da ke shine kirari. Kana neman abun hannun Allah, kai ma Allah kirari. Ya aziz, shiken ya aziz kaza ya ga ya Allah kai ne aziz, ga wannan abun kaza ya fi ƙarfi na, ya aziz Allah ka yassire mishi. Kai ke hore abubuwa, in baka hore ba mu iya horewa. Allah kai ke badawa, in baka ban ba wanda zai ba kai ta yi dai ka ta nuna kana kamba ma al'amarin Allah. Kuma ba misali kawai kana da baki wani babu riya ba, ya san ya alama ya alama ka da ayin ko ma ta ku fi sudur, shine matsala. Kai ne da gaske da yaqini cewa haka ka ɗauke shi, haka Allah yake, sai ka samu biyan buƙata. Na ya ce summa yasaqabil qibla fa yuhawwilu rida'ahu. Lazim ke magana kan ko ba san da ya ce Allahu akbar ya kalli alqibla zai sama sallah zai je mayafin nashi ba. A yanzu ne da ya zo yana huɗuba da mutane don ya gwada gazawar shi. In an sa riga ba nan ya fi ado ba, Kawai sai ka cire, ka ce ba ma adan ake so ba, gaban Allah ake yanzu, wa za a yi ma ado kuma? Sai ka juya ciki ta koma waje, ka faɗa nan sai ta koma nan gurin. Ba an sa riga an aka sa kenan ba. Fa yaj'al ma ala al-yamin ala al-yasar, sai haman abin da ke daman sa ya koma hagunsa, wa ma ala al-yasar ala al-yamin, sannan kuma abin da ke hagunsa ya koma daman sa, wa yuhawwilu an-nasa ardiyan, sannan kowanne ma sai ya juya kawai. Ko zai ne ki kawai haka nan, ko ka kare juna a juya a juya, misali haka nan juya kaya, kowa sai ya caccanza abin shi. Yanzu ne kawai ana gaban Allah ne. Ah, inda Allah ya misali inda a ce manzo Allah ce kowa ya tawo garin nan kawai daga sai wando, ba za a zo ba. Ba ruwa muke so ba? In ba ruwan kan za ka sa wandan ne? Ai ba zai yi ba. Amma to ka zo ne kawai kamar kan da ka zo shi dan nan wani ado kaza kaza, a'a, ka canza mai kama. Yanzu kana inda ake maganan kankan da kai ne, ka juya halinka. Sai sun mai yadda sa'a wayan sarifin, sannan sai su addu'a lokaci mai tsawo, sannan sai a tafi kuma sai a tafi. Wannan fa haka za a yi ta yi, yana yi wa a yi yau ba samu ruwan ba, gobe sai a dawo. In gobe misali ba a dawo ba, sai a sa rana kuma dawowa. To yau gashi mun yi, muna fatan Allah zai anshi addu'a, amma in wani abu ya canza kuma ranan kaza lokaci kaza mu za mu ƙara dawowa, sai a kai a kai har sai an sami buƙata abin da ke hannun Allah, Allah ya ba da. Haka ake yi. Kun san wani ikon Allah da zan shi magana misali akan sallar kwanda can, za kuma za a fita da irin wannan kayaniyan, kuma sai ga ana dawowa da a jike. Wato Allah halimun ne, wallahi wallahi Allah halimun ne. Wani fa ya tafi kawai shi bori ma yake wani abu haka dai, amma kuma an kalli kai ka ce dai shine asalin aikin hadisin nan da manzo Allah yake cewa in an zo masallaci ana sallah, Allah na kallon zukatan kowa. Ai akwai wanda ba sallah kaɗai ta kawo shi ba, akwai wani abu akwai sallah, wani kuma akwai sallah akwai wani abu, wani kuma kawai sallah kaɗai ta kawo shi. Wanda tashi sai a yi ne, sai a duba gaba ɗaya zukatan ba, sai a ɗauki wanne ne the best, sai a ce to an mai da ku the best, sai an shi ibada. Kai ka ce haka ake masu sallan roƙon ruwa, wallahu a'lam. Allah shi ya fi mana ga makaranta hadisin nan tukuna ko. Yace wa zalika liqawli Abi Hurairah radiyallahu anhu, ce kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam yastaski, wa tara manzo Allah yana roƙon zai sallar roƙon ruwa, wa salla bina, ya salla tare da mu, inji Abu Hurairah radiyallahu anhu, raka'atin, raka'a biyu, bila adanin wala iqama, ba kiran sallah ba maganar ta da iqama. Summa khatabana, sannan ya mana hutuba, wa da Allah, ya roƙi Allah, wa hawala wajhahu, ya canza fuskar sa, bi ma'ana ko abin nan na hawal qibla, ya juya misali gurin addu'a ma shi kanshi. Ba mu ce da ana sallah ne ake fuska alƙibla ba, to yanzu addu'a ma da ake shi liman ba mamun zai kalla ba, zai juya shi ma ya kalli alƙibla ne. Idan sabanin kuɗubar idi ko shine ya kalli alƙibla, wa rafi'an yadayhi, yana daga hannunsa a sama, an gane? Sun ma kallabar da sannan kuma ya sake juya, sannan sai ya juya mayafin nasa nan, muka ce sanya gefen nan a nan gefen haka. Waje alal ayman al aysar, ya sanya damansa akan hagunsa, wala aysar al ayman, sannan kuma hagunsa akan damansa. Haka ake, haka manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shafa na kwarkwaran mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya tsare mana imanin mu. Ba lokaci gaskiya da mu abin dan addu'o'in suna da yawa gaskiya, addu'o'in suka rage kawai na sallar roƙon ruwa, amma suna da yawa. Astaghfirullah. Na? Ya liman zai mana daga nan yan buɗan bayani sai mana addu'a. Kun san ya dawo umara, kun san kuma na ce bakin sai sun wata guda kuke kana an sa addu'an ko? To gara
Kuma ba a fita ka kuma ni na fita. To. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalmomi guda biyu kawai nake so ƙara akan abin da malam ya yi mana bayani akai. Bari fara da na ƙarshe, batun roƙon ruwa. Malam ya mana bayani a shekarun baya yadda ake fita maza da mata da kiɗa da ganga da sauransu, ana yawo ana wani halilu ba mu ruwa mu shafi wannan halilu ne, ban san wannan halilun ba ne. Ana yin wannan, to Allah ya kawo sauƙi, Sunna ta bayyana kusan yanzu za ka ga ƙauyuka su ma suna sanarwa cewa za a yi sallar roƙon ruwa. Za ka ga da sarkin ƙauyen ko dagaci ko wane ne an fita can bayan gari an je cikin tsafta da shauransu. To shi sallar roƙon ruwa dama ba a so a fita, ba a san mutane na gari su kaɗai su fita, saboda Allah ba a mishi tilas. Matsalar da ake shi sa ake cewa dole kowa ya fito kawai. In akwai karuwai har karuwan garin su fito, in akwai 'yan daudu su ma su fito, a haɗu gaba ɗaya a tafi wajen yin sallah, domin kada mutanen kirki su je su yi sallah bayan sun dawo sun yi addu'a. Mun san wani lokaci Allah yana amsa addu'a amma ba a lokacin kuma ake yi ba. To sai su kuma wancan fitsararrun sai su shirya su ma su fito ce za su je su roƙi ruwa. To in sun je roƙon ruwan kuma a lokacin kuma Allah ya amsa addu'ar mutanen kirkin nan, sai ruwan ya sauko. Mutane kun san ban san wannan ba. To sai mutane su ɗauka na waɗannan fitsararrun ne, sai duniya su zama ta fitsararru. To shi sa a wancan lokaci ake sawa kowa kawai ya fito. In aka roƙi Allah ɗin, a roƙi Allah a zo a kammala. To abin da aka tace shine wannan tsiyatakun da ake yi da ganguna da shauransu da fita na fitsara, sai aka hana wannan. Wannan kenan. Abu na biyu, tun daga inda malam ke mana maganganu na fulfulin nan har zuwa ga sallan kisfewar rana da sallan kisfewar wata da sallan roƙon ruwa. A cikin kunan akwai mahaddatan Qur'ani. Lalla akwai wanda zai iya kawo mana ayan da Allah ya ce yi roƙon ruwa, ga yadda ake sallar roƙon ruwa ko kisfewan wata ko kuma kaza ko kaza? Akwai mahaddata? Ku kawo mana ayan ga yadda ake yin sallar roƙon ruwa, ga yadda ake sallar idi, ga yadda ake kaza. To kun san muna cikin hatsari, muna cikin bala'i ko? Ma'ana wayannan mutanen Yahudawa ne, ma'ana sun rusa mana addini kenan. Saboda suka ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo su za su karɓa ba. Ma'ana dukkan addinin ya rushe kenan. In dai kace za ka yi addini ba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sunnar annabi, to shikenan addini babu shi, babu dalilin shi. Saboda haka wallahi sai mun tsaya sosai. Kuma wayannan mutanen suna samun masu raunin imani, kun ga kuma yanzu su ƙara ƙarfi suke yi. A ina suka samu wannan ƙarfin? Ta tsina haka yanzu da tsine su, wato wani sabon ta tsina ne, amma suka zo da shi sabon salo. Shi mai ta tsina ya hana ba za ka sa irin wannan kayan da suke sa ba, ba za ka sa agogo ba, ba za ka sa kaza ba. To su sun yi modernizing ɗin ta tsine, ai suna sa agogo. Sannan kuma me ya haɗa musulunci da kiristanci? Yanzu kaga yawo suke suna biyan haɗa, suna neman haɗin kai da kiristoci. To kenan ba musulmai ba ne. Ba wani musulmi kirki, lakum dinukum waliya dini. Walan tadda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. To sun ce ba su yarda da ƴan uwansu ne ba, amma sun je suna neman haɗin kai da kiristoci. Ai tsakaninmu da kiristoci sai dai zaman ƙasa. Mun yarda mu haɗa kai da su a kawo tattalin arziki, mun yarda mu haɗa kansu, mu haɗa kai da su a samu zaman lafiya, mun yarda a haɗa kai da su kasuwanci a yi, harkar lafiya a yi, duk abin da ya shafi na duniya mun yarda mu haɗa kai. Amma abin da ya shafi addini, su yi addinin su, mu yi addinin mu. To don haka waɗannan mutane zindiƙai ne, tantagaryen zindiƙai, ba su yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan sahabban nan da suka kawo mana hadisan nan, yanzu shi wanda nake magana katon banza, in ka je ka tambayi matar shi, za ta gaya maka me yake yi, me yake yi da ɗabi'un shi da halayen shi, ko ba ta faɗa ba? To shi kenan ya ce ƙarya take yi, bai faɗi wannan maganan ba. Maganganun da yake yi duk yana da faɗa, hadisai ne, ayoyi ne na Qur'ani yake kawowa, ba ayoyin Qur'ani ba ce, amma kuma yana so a yarda da shi. Kun gani? Wani abin mamaki ba na faɗa ko kwanaki can lokacin da Bola Tinubu ya zo nan shugaban ƙasa, ɗaya daga cikin hamshakan ya ce waɗansu sun ba shi labari, na nana ta nan, ya ce waɗansu sun ba shi labari cewa liman da ya zo huɗu ba ya ce ana zaman lafiya, ba wani hayaniya a ƙasar nan, duk zaman lafiya ake yi. Wa ya ce ya ba shi labari? Waɗansu ko? Su waye waɗannan? Ya ce 'yan siyasa. To kaga ya karɓi maganar 'yan siyasa, ya yi amfani da ita, amma ya bar maganar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane abin da ake yi? Kun gane wannan mutumin zindiki ne kenan. So yake rusa addinin musulunci. Kuma wallahi da da gaske suke yi da abin akwai sauƙi. Ma'ana da har da zuciyarsu da gaske suke yi da abin akwai sauƙi. Amma mutane ne ƙarya ne, duniya suke nema.
Ɗaya daga cikin su wanda dai ni na sani ya nemi duniya, ya nemi duniya da shuhura, da aka dan ƙofar da shi sai ya ce sai ya yi ramuwar gayya. Kaga ba da gaske yake ba kenan. Ya san gaskiya ya kauce wa gaskiya. Saboda me? Saboda bai samu abin da yake so ba. Daga cikin mutane akwai wanda yake suke bauta Allah ala harfi. Wa in asabahum khairan itma'inna. Wa in asabahum na'am, wa in asabahum sharrun ko in qalaba ala aqibai khasira dunya wal akhirah. In ya samu abin da yake so to yanzu zai bauta wa Allah. Amma in bai samu abin da yake so ba to shikenan zai bi daga kowa ma ya rasa komai ma a kare. Saboda haka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mi ta karanta wannan domin baka san yaya za ka yi lokaci ɗaya sa maka shubha, lokaci ɗaya mutum ya bar abin da yake kai ya koma wani abu ba. Duk wanda kake ganin suna halakar nan wani lokaci da wasa suke farawa. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Shi Allah ba masa wasa, ba a jarraba shi. Saboda haka idan mutum ya fara da wasa sai Allah ya mai da shi da gaske. Wanda suke da mata sun sani wani lokaci matar mutum da gangan za ta fara masa abubuwa kamar wasa sai kuma ta mai da shi da gaske. To haka suke yi. Inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Don haka idan mutum ya yi samu kanshi a irin wannan, ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah, kar Allah ya sa ya zama ƙabar shi ta zame. Wannan abin da zo mana tambihi kenan. Duk waɗannan sunonin ba su yarda da su ba. Sannan ba Allah maɗaukin sarki ne yake ce da mu inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ba, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ai umarni ne daga Allah. To ka tambayi ɗan ƙalaƙato ya zai wa annabi salati, tun da gashi Allah ya ce kai ya faɗi yadda zai yi, ba yadda zai yi. Domin a cikin salati, a cikin alƙur'ani akwai salatin annabi ne? To shaƙiyanci ne. Saboda haka wallahi mu tsaya sosai mu ta roƙon Allah. Sannan in ka ga mutum kafa ta zame, kakkai mishi dariya, kakkai ta dariya, kar ka ɗauka kai ka tsira, ka bari har sai ka mutu tukunna Allah ya ce ya gafarta maka shiga aljanna. To in za ka yi dariya a lokacin ka yi dariya, amma a hirɗinka. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya kare mana imanin mu, Allah kuma ya gyara mana, wato ya dawo mana da su kan hanya. Waɗanda ba su gane ba Allah ya ganar da su, waɗanda kuma sun gane shiƙiyanci suke yi to Allah ya san su, Allah ya mana maganin su. Muna roƙon Allah marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan dattijuwa da ta rasu Allah maɗaukin sarki, mala ya ce ba tambaya. Wannan ta rasu Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya sa aljanna ta zama makomanta. Hidimomi da ta yi ta yi da aiki da ta yi musulunci Allah ya karɓa. Allah kuma abin da ta yi ta koyar da waɗansu har suka iya, Allah maɗaukin sarki ya sa wannan aikin ya zama hanyar tsiranta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Fitintinu da rigingimu Allah maɗaukin sarki ya san waɗanda suke tare su, Allah ya hana mu, wato Allah ya kame hannayen waɗannan, Allah ya hana mu saduwa da irin waɗannan masu masifa. Allah maɗaukin sarki amfanin da aka yi na gona Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikinsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zauna da mu lafiya. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. Muna roƙon Allah madaukakin sarki mai da kowa gida lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Gobe in Allah ya kai mu akwai lacca da za a yi tsakanin magarba da isha a wannan masallaci akan abin da ya shafi tattalin arziki na musulunci. Sannan kuma akwai ƙarin bayani da za a yi ga waɗanda suke aikin gwamnati ta yadda mutum zai karɓi fansho ɗin shi da ko kuma yadda zai bayani ko kuma yadda zai rubuta ya zama fansho ɗin shi ba a masa, ba a juya masa shi a inda ake sa riba a cikin shi. Duk akwai bayani da wanda ke masana shi shugaban, wato shugaban fansho na Najeriya shine wanda zai mana bayani din insha Allah ta'ala.
Saboda haka alhamdulillah yana da kyau musulmi ya zama ya samu irin wannan matsayi don yawa 'yan uwansa bayani yadda ka su zo su cutu bi iznillahi ta'ala. Dan da yawan mu ba mu sani ba, kawai mutum da ya rubuta kawai za a ba shi fansha a lokaci kaza in ya gama, ko kuma a je ta juya masa kuɗi shi bai sani ba, a kawo mishi riba ya zo ya ci da ya ci ya ciyar da iyalansa, ya gama kuma ya kare da harkar da bata dace ba. To muna fata Allah ya datar da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.